Alaikum mai sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban wannan labari mai suna Zahirin Ƙauna, wanda S Gara ya wallafa. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda ya ɗan yi shiru tare da yin wata bayyananniyar ajiyar zuciya. Sannan ta ci gaba da magana da cewa, "Kar ki manta, tun farko na sanar da ke babu wanda yake so na fiye da Ubangiji na, wanda shi ya hukunta wannan hukunci. Sannan manzo na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda shi ya isar da wannan hukunci. Sannan ɗana Umar, wanda shi ya tabbatar da wannan hukunci. Idan kika duba, za ki ga cewa an zartar da wannan hukunci a kaina ne domin tabbatar da adalci da daidaito a tsakanin al'umma. Don haka na amince, ba sai kin ce komai ba. Ki bar mai shari'a ya yanke hukuncinsa kamar yadda barista ya faɗa."
Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba.
Jikin Zara a sanyaye ta koma wajen zamanta ta zauna. Barista Haidar ma ya juya cikin ƙarfin gwiwa ya koma wajen zamansa ya zauna. Justice Musaddiq ya sunkuyar da kanshi, ya yi ‘'yan rubuce-rubucensa, sannan ya ɗaga kai ya kalli al'ummar da ke zaune a cikin kotun, wanda suka yi tsit, baka jin motsin kowa, ana jiran sakamakon hukuncin da zai yanke. Justice Musaddiq ya gyara murya sannan ya fara jawabi da cewa, "Bayan da muka gama sauraron jawabai daga ɓangare biyu, ɓangaren wanda ake tuhuma da ɓangaren wanda yake ƙara. Bisa hujjoji da amincewa da mai laifin yayi akan laifinsa, wannan kotu ta yanke wa Alhaji Muktar Mai Gaskiya hukuncin kisa ta hanyar rataya domin cika umarnin Allah." Allahu Akbar. Al'ummar da ke cikin kotun suka yi kabbara mai ƙarfi domin kaɗaita mulkin Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki. Justice Musaddiq ya yi ajiyar zuciya sannan ya ci gaba da magana da cewa, "Za a zartar da wannan hukunci gobe da misalin ƙarfe 3 na rana bayan an sako daga masallacin Juma'a. Muna gayyatar dukkan mahalarta wannan kotu da ma sauran mutanen gari da su zo wajen zartar da wannan hukunci domin su gane wa idanunsu." Yana gama yin jawabinsa ya ɗauki farin glass ɗinsa ya maƙala a fuskarsa, sannan ya miƙe tsaye ya juya ya fita. Jama'a suka fara fita yayin da manya-manyan lauyoyi suka sami halartar zaman kotun suka fara miƙa wa Haidar hannu, suna taya shi murna akan nasarar da ya samu. Fuskar Haidar ba yabo ba fallasa, haka ya dinga miƙa musu hannu suna ana gaisawa. Da ya ga alamar za su yi mishi yawa, ya nuna musu alamun su yi haƙuri, sannan ya cire rigar lauyoyinsa da ke jikinsa, ya saƙala ta a hannunsa, ya juya ya tafi. Barista Halima ta tattara takardunta, jikinta a sanyaye da hawaye kwance a kan fuskarta. Ta juya ta fita daga cikin kotun ba tare da ta tsaya jiran Zara ba, wacce ke tsaye a inda take zama ta sunkuyar da kanta ƙasa, hawaye na kwaranya daga cikin idanunta zuwa kan fuskarta. Har jama'ar kotun suka gama fita, ya rage daga ita sai Alhaji Muktar, wanda jami'an 'yan sanda ke ta aikin saka mishi ankwa. "'Yata." Sassanyen muryar dattijon mutumin Alhaji Muktar Mai Gaskiya ce ta doki dodon kunnenta. Ta ɗaga kai ta kalle shi, a zatanta an daɗe da fita da shi daga cikin kotun, amma ga mamakinta sai ta ga ashe ma sai a lokacin ake sanya mishi ankwa a hannu domin fitar da shi daga cikin kotun zuwa gidan yari. Barista Zara ta fara tafiya a hankula, jikinta a sanyaye, ta ƙarasa gaban Alhaji Muktar, wanda ya ƙura mata ido yana kallon ta har ta ƙarasa gabansa. Ya buɗe baki ya fara mata magana cikin natsuwa, "Kar ki fushi da yin Allah, 'yata." Zara ta gyaɗa mishi kai sannan ta goge hawayen da ke kan fuskarta. Alhaji Muktar ya yi murmushi ya nuna mata 'yar ƙaramar ƙofar da ake fitar da masu laifi ya ce, "Ki bi wannan hanyar, za ki ga Umar Muktar, domin ba zai iya tafiya ba, na san yana nan a tsaye yana jiran fitowa ta mu yi ban kwana da juna." Da sauri Zara ta juya hanyar da Alhaji Muktar ya nuna mata, domin a rayuwarta ba abin da ya rage mata take son gani a yanzu illa ta ga waye Umar Muktar. A tsaye a baranda ta same shi ya juya bayan shi tare da ɗora hannayensa a jikin ƙarafan barandar kotun ya sunkuya. Shashshekar kukan da ta yana yi shi ya tabbatar mata da cewa kuka yake yi mai ƙarfi irin mai tsuma zuciyar mai sauraron sa. Barista Haidar M. Aliyu, Master of Law, Zara ta ambaci cikakken sunan baristan lokacin da ta ƙare mishi kallo. Ta tabbatar da kukan da yake. Jikin Barista Haidar a sanyaye ya juyo, suka yi ido huɗu da Zara, ta ɗan tsorata ganin yadda idanun Haidar ke kwaranyar da hawaye. Gashi sun kaɗa sun yi jajir. Jikinsa har rawa yake yi, alamun da suka tabbatar mata da cewar Haidar ya daɗe yana yin kuka. Kukan me kake, Haidar? Barista Zara ta watsa mishi wannan tambayar lokacin da suka tsaya suna kallon kallo. Ganin bai bata amsa ba ne yasa ta ci gaba da magana, yayin da ita ma hawayen da ke maƙale cikin idanunta suka samu damar sauka zuwa kan fuskarta.
A iya sani na, idan barista ya yi nasara a shari'a, murna yake yana farin ciki. Baƙin cikin akan bar shi ne ga lauyan da aka yi nasara a kan shi. Amma abin mamaki sai ga ka kana kuka fiye da yadda ni nake yi, Haidar. Ko kana nadamar abin da ka aikata ne? Barista Haidar ya girgiza mata kai da hawaye kwance akan fuskarta ya ce, ko kaɗan bana nadamar hukuncin da aka yanke wa Alhaji. Ina kuka ne domin so, ƙauna da shaƙuwa da muka yi ni da mahaifina, amma gashi yanzu mutuwa za ta raba mu. Cikin rashin fuskantar inda zancen Haidar ya dosa, Barista Zara ta kalle shi a hasale ta ce, ban fahimta ba, me kake so ka sanar da ni Haidar, da yaren da zan fuskance ka? Me kake nufi? Kana nufin ka ce min kai ma mahaifinka ya rasu ne ko menene? Ni ne Umar Muktar. Haidar ya bata amsa muryarsa tana sassarƙewa yayin da hawaye ke ci gaba da kwaranya akan fuskarsa. What? Barista Zara ta ce mishi da ƙarfi tare da zazzaro idanu da alamar firgici bayyana akan fuskarta. Takobi ya yi ƙarasa wajen da Barista Zara take tsaye, ta yi bala'in tsorata. Dukkan sassan jikinta yana rawa, wanda hakan ya tabbatar da Barista Haidar ba ƙaramin kaɗuwa ta yi da jin abin da ya ce mata ba. Ya sa hannu cikin aljihun wandonsa ya zaro wani farin hankici mai kyau da ɗaukar ido ya miƙa mata. Zara ta sa hannu ta karɓa tana bin shi da kallo har a lokacin da alamun firgici akan fuskarta ta ce, ban ji abin da kace ba sosai. Don Allah Haidar ka ji tausayina, kar ka zautar da ni da sauran hankalina. Haidar ya tsaya a gabanta suka fuskanci juna har a lokacin da hawaye kwance a kan fuskarta. Ba alamun wasa a tare da shi. Muryarsa a sanyaye ya kalli Zara ya ce, mahaifina ne Alhaji Muktar mai gaskiya. Ni ne ɗansa Umar Muktar. Maganganun Haidar ne suka dinga ƙugi a cikin kunnuwanta wanda take jin maganar da yake faɗa mata tamkar almara. Ta fara girgiza mishi kai domin nuna mishi ƙin amincewa da abin da yake faɗi ta ce, kana nufin ka ce min kai da kanka ka sa aka yanke wa mahaifinka hukuncin kisa Haidar? Wannan shine zahirin ƙauna. Muryar Alhaji Muktar ta ji ta daki dodon kunnenta. Zara ta juya da sauri a tsorace ta yi ido huɗu da dattijon yayin da suke fitowa da shi daga cikin kotun. Kewaye yake da jami'an 'yan sanda guda huɗu riƙe da manyan bindigu a hannunsu da ankwa sarƙaƙe a hannun Alhaji Muktar. Shi yasa Allah Subhanahu wata'ala ya saukar da shari'a da hukunci domin ɗan adam ya yi wa kansa hisabi kafin gamuwarsa da Allah. Alhaji Muktar ya ƙarasa maganarsa fuskarsa bayyane da murmushi. Haidar da ke tsaye a gaban Zara ya ƙarasa gaban Alhaji Muktar da 'yan sanda ke janye da shi suka tsaya domin girmamawa ga Barista Haidar. Wasu ƙwayan hawaye suka samu damar sauka daga cikin idanun Haidar lokacin da ya ƙura wa dattijon ido. Suna kallon juna cike da shauƙin ƙauna. Alhaji Muktar ya girgiza mishi kai tare da miƙa hannu ya riƙe hannun Haidar. Yana magana cikin ƙarfin zuciya. Kar ka damu Umar, wannan abin da ka aikata shi ke tabbatar da cewa kai adali ne, sannan ka haifi ɗa a wajena. Domin ka yi alƙawarin tabbatar da gaskiya da adalci kuma ka aiwatar da su akan abin da ka fi ƙauna a rayuwarka. Yau ne zan kira ka da inkiyar kakanka Alhaji Aliyu mai gaskiya. Haidar ya yi shiru yana kallon sa ba tare da ya yi magana ba, wanda hakan ne ya sa shi ci gaba da yin maganarsa da cewa, zahirin ƙauna kenan ɗana, domin ka guje min jin daɗin duniya, ka nema min samun ramar Ubangiji. Ba ƙaunar da zaka nuna min yanzu a duniya da ta wuce wannan. Fata na Allah ya haɗa fuskokin mu a Darussalam. Ka yafe min baba. Haidar ya ce mishi yayin da wasu sababbin hawaye suka sake samun damar sauka kan fuskarsa. Na yafe ma ɗana. Allah ya yafe mana baki ɗaya. Alhaji Muktar ya ce mishi. Zara tana tsaye daga gefe tana kallon su da alamun tausayi da mamaki bayyana akan fuskarta. Har a lokacin hawaye ba su yanke zuba daga cikin idanunta ba. Ba abin da ke ƙara bata mamaki ga dattijon illa ganin an yanke mishi hukuncin kisa, amma shi ko a jikin shi ba alamun karaya ko fargaba a tare da shi. Sai ma wani tattausan murmushi da yake yi daga lokaci zuwa lokaci. Ta fuskanci kukan da Haidar yake yi ne kaɗai ke sa Alhaji Muktar cikin damuwa, domin daga tsayuwarsu zuwa lokacin ya sa hannu ya goge mishi hawayen fuskarsa ya fi sau 7. Ka daina kuka ɗana, zubar hawayenka na sa ni cikin wani zulumi. Kar ka sa zuciyata ta yi rauni domin ba zan so na tafi na barka a cikin wannan yanayi ba. Haidar ya sa rigar lauyoyin da ke riƙe a hannunsa ya goge hawayen kan fuskarsa. Sannan lokaci ɗaya ya tsuguna a gaban Alhaji Muktar ya ɗauki hannun Alhaji ya ɗora a kan shi. Yana daga tsugunnan ya ɗaga kanshi ya kalli dattijon. Ya sakar mishi wani tattausan murmushi. Ga mamakin Zara sai ta ga alamun mamaki na bayyana kaɗan-kaɗan a kan fuskar Alhaji Muktar, wanda ba ta raba ɗayan biyu abin da Haidar ya yi mishi ne ya jefa shi cikin wannan yanayi na mamaki. Haidar ya miƙe tsaye sannan ya sa hannu a cikin aljihun wandonsa ya ɗauko wani ɗan ƙaramin farin zoben.
Azurfa mai ƙyalƙyali da ɗaukar ido. Ya buɗe hannun Alhaji Muktar ya saka mishi. Alhaji Muktar ya ƙura wa ɗan ƙaramin zoben ya saka mishi ido, yayin da mamakin da ke kan fuskarsa ke ƙara girmama. Haidar ya mayar da hannun Alhaji Muktar mai riƙe da zoben ya rufe, sannan ya haɗa hannunsa da na Alhajin wanda zoben ke ciki ya damƙe shi da ƙarfi. Tsawon wani lokaci suka ɗauka a haka, sannan Haidar ya saki hannun, ya ɗan ja da baya domin ya ba 'yan sandan damar tafiya da Alhaji Muktar, wanda a koda yaushe mamaki ke ƙara girmama a kan fuskarsa. "Aliyu," Alhaji Muktar ya kira sunan Haidar da alamar tsoro da firgici a tattare a kan fuskarsa. "Ni ne, Baba." Alhaji Muktar ya ƙara buɗe baki a karo na biyu yayin da mamakinsa ke ƙara girmama ya ce, "Hassan." Haidar ya goge hawayen kan fuskarsa ya amsa mishi da cewa, "Ni ne, Baba," a karo na biyu. Ƙara tabbatar mishi ne a lokacin da 'yan sanda suka ja Alhaji Muktar suka fara tafiya da shi domin shigar da shi mota su tafi da shi gidan bursin. Alhaji Muktar ya waigo yana kallon Haidar da alamun mamaki bayyana akan fuskarsa. Haidar ya ƙura mishi ido suna 'yar kallon kallo har sai da 'yan sandan suka fitar da shi, sannan ya yi wata sassanyar ajiyar zuciya ya mayar da kallonsa kan Barista Zara, wadda ta zuba mishi ido tana kallon shi cikin almara da mamaki bayyana akan fuskarta. Ya ƙara yin ajiyar zuciya a karo na biyu sannan ya ce, "Kar ki damu barista, na san akwai tambayoyi masu ɗimbin yawa a tare da ke. Da farko za ki so ki sanya aka yi na zama Umar Muktar, sannan kuma gani a matsayin Haidar. Mahaifina ya kira ni da Umar farkon tsayuwar mu a nan, sannan bayan wasu alamomi da na nuna mishi da shaidar zoben da na bashi, mamaki ya bayyana kan fuskarsa, inda ya kuma kira na da suna Aliyu. Bayan na tabbatar mishi ya kuma kira na da suna Hassan." Ya ɗan yi shiru yana kallon fuskarta yayin da wani murmushin takaici ya bayyana akan fuskarsa ya ci gaba da cewa, "Yau shekarunmu ɗaiɗai har 29 ina tare da shi yana kira na da suna Umar ba tare da ya san ko ni wane ne ba. Duk da shi ne mahaifina na haƙiƙa, zan so na baki labarina, domin ta hakan ne kaɗai zaki fuskanci abin da nake son sanar da ke." Haidar ya ɗan yi shiru, ganin Zara ta nutsu tana sauraron shi ne ya sa shi fara bata labari kamar haka.
Shekaru 36 suka gabata a cikin garin Maiduguri da ke jihar Kano, Najeriya, mahaifina Alhaji Muktar yana tafiya da mahaifiyata Hajiya Amina a kan hanyar ta zuwa asibiti El Kanemi Specialized Hospital domin a duba mahaifiyata wacce ke ɗauke da tsohon ciki. Haihuwa yau ko gobe. Wash! Mahaifiyata ta ce tana yatsuna fuska lokacin da take ƙoƙarin gyara zama. Mahaifina ya kalle ta da sauri cikin nuna kulawa da alamun damuwa a kan fuskarta ya ce, "Lafiya Hajiya?" Sunan da yake kiranta da shi kenan Hajiya, ita kuma ta ce da shi Alhaji. "Lafiya ƙalau Alhaji." Ta ba shi amsa tare da bayyana wani murmushin ƙarfin hali domin ta rage yawan damuwar da ke bayyane a kan fuskar mijin nata. Mahaifina ya yi murmushi lokacin da yake karya kwana kan titin Yarima Road, wanda shine titin da zai kai su asibitin El Kanemi, ya ce, "Na ga alama kwana biyu Ali yana yawan takura miki, ko dai so yake ki bashi dama shi ma ya fito duniyan nan domin ya gana da mahaifinsa." Mahaifiyata ta yi murmushi, daman sun saba kullum in zai yi misali da abin cikinta sai ya ce namiji ne, domin yana da burin Allah ya bashi ɗa namiji, ya sa sunan mahaifinsa Alhaji Aliyu Mai Gaskiya. Amma ita mahaifiyata a nata ɓangaren ya mace take so, domin a sa sunan mahaifiyarta Ruƙayya. Don haka ta shafa cikinta tana murmushi ta ce, "Na ga alama Mama Ruƙayya so take ta fito daga abin da ke wakana a duniyar nan tamu." Gaba ɗaya suka yi dariya cikin nuna kulawa da junansu. Mahaifina ya ce, "Allah ya bamu nagari masu jin ƙanmu." A lokacin ne suka ƙarasa gaban babbar ƙofar shiga asibitin. Mai gadi ya buɗe musu ƙofar, mahaifina ya shiga ya fakin, sannan ya fito da sauri ya buɗe mata ƙofa kamar yadda suka saba. Mahaifiyata ta fito a hankula cikin nauyin jiki, yanayin fuskarta yana nuna alamun tana jin jiki, amma ta ɓoye ne domin ba ta son ta ga mijin nata hankalinsa ya tashi. A duk lokacin da ya ganta a cikin wata damuwa, shi ma yakan shiga damuwa fiye da yadda ta shiga. Ya mayar da murfin motar ya rufe jikinsa a sanyaye, da alama ya fuskanci yanayin da take ciki. "Ko dai na taimaka miki ne Hajiya?" Ya ce da ita lokacin da ya lura da yanayin yadda take tafiya a hankula kamar tana jan ƙafa. Ta kalle shi tana murmushi ta ce, "Ba komai, zan ƙoƙarta a haka." Haka suka dinga tafiya a hankula, idanunsa na kan ƙafarta, yana lura da dukkan takunta har suka ƙarasa cikin asibitin. Sannan ta tsaya a daidai
Ƙofar ɗakin haihuwa, labour room, ta dafe cikinta tana yatsuna fuska. Hankalin mahaifina a tashe ya fara dukan ƙofar ofishin likitar da suka zo wajenta mai suna Dr. Sa'adatu, wacce ta fito da sauri hankalinta a tashe jin yadda ake dukar mata ƙofa ana kiran sunanta. Ganin mahaifina a tsaye hankalinta a tashe ne ya sa ta ce, "Lafiya Alhaji, me ke faruwa?" Mahaifina ya nuna mata mahaifiyata wacce ke tsugune a ƙofar ɗakin haihuwa. Muryarsa na rawa ya kasa magana saboda yanayin ruɗin da ya shiga. Bata tsaya jin abin da zai faɗa mata ba, domin kallo ɗaya ta yi wa mahaifiyarmu ta fuskanci haihuwa ce ta zo mata.